Jama'a, barkanmu da warhaka, taku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV. Yau ina tare da wata hamshakiya wadda kun santa, ba sai na yi surutu ba. Honorable Aisha Ibrahim kenan, women leader ta PDP can baya, Northwest Zone gabaki ɗaya, wadda ta yi zama a Kaduna, yanzu kuma Allah ya kawo ta nan birnin tarayya inda take gudanar da ayyukanta. Idan ba ku manta ba, ta taɓa zama SA na mataimakin shugaban ƙasa, wato a His Excellency Namadi Sambo. Akwai mukamai da yawa da ta yi, amma dai kwana biyu ba mu ji Aisha Ibrahim ba, bari mu ji me ke faruwa. Hajiya Aisha, ya kwana biyu?
Lafiya lau, alhamdulillahi.
Kwanakin baya na ganki a social media kina buɗe wuta a lokacin da aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Kaduna, kina nuna cewa ba a yi adalci ba. Me za ki ce game da wannan?
To, na farko jama'a, assalamu alaikum. Kuma Hajiya Amina, ina miki godiya na musamman da kawo min wannan ziyara da kuma kawo wannan tattaunawa. To, gaskiya an yi naɗi, ba zaɓe ba ne aka yi a jihar Kaduna. Don saboda abin da ya faru, ana kwana sauran kwana 2 zaɓe, muka je muka samu hukumar zaɓe jihar Kaduna, watan SIECOM, wanda ita ke da hakkin gudanar da harkokin zaɓuɓɓuka. Suka nuna mana cewa kayan zaɓuɓɓuka waɗanda suka fi muhimmanci suna CBN, wato asusun ajiya na ƙasa wanda yake nan jihar Kaduna. To, da muka je ana kwaso kaya, aka kwaso kaya, watan sai dai ballot papers kawai muka gani. A can muka ce ina takardun sakamakon zaɓe? Suka ce a'a, ai sun adana su, wannan daban, suna ofishinsu, amma kafin a fara zuwa da kaya ƙananan hukumomi za a ba da wa'annan kayan. To, mun je aka gama kwashewa daga CBN, muna can aka ce mana to suna wa'ansu sun fara ba wa'ansu ƙananan hukumomi kayansu, wanda already irin ƙananan hukumomi kamar Birnin Gwari, Giwa sun fara kwasan kayansu suna tafiya, amma babu takardar sakamakon zaɓe na gundumomi da kuma na ƙananan hukumomi. Wanda zuwan isan mu gurin nan ke da wuya, muka ce kayan da aka ɗora da za a tafi da shi sai an buɗe mun ga me kayan nan ke ƙunshe da shi. Da muka buɗe sai muka ga babu wa'annan takardar sakamakon. Muka nuna cewa to ai shirin zaɓe ba zai yiwu ba, saboda in an gama a ina ne, wane takarda ne zai nuna shaidan cewa wannan jam'iyyar ta samu ƙuri'u kaza ko wancan jam'iyyar ta samu ƙuri'u kaza, bare har a zo a bayyana wanda ya ci zaɓe ko wanda ya rasa? Saboda haka nan mu ba za mu yarda a ninke mu a baibai ba sai kayan nan sun cika cif kafin a tafi da su. Wanda yin haka ya gagara. Suka zo, kwamishinonin gwamna Uba Sani suka zo, suka je suka ga ita shugaban hukumar zaɓe, ta sa suka ɗebo mata 'yan sanda, aka ɗebo tear gas da bindigogi, wanda mu muna da shaida da duk abin da ya faru a gurin nan, ba wanda ba mu yi recording ba. Aka zo aka dinga harbe-harbe da cewa dole sai an fitar da kayan nan ba tare da sakamako ba. To ai kaga a je a ce za a yi zaɓe babu sakamako, takardar sakamako da shaidan, kuma an yi zaɓe, to ai kin san ko mahaukaci ne ya san da lauje cikin naɗi. To wannan abubuwan shi su ne abubuwan da suka tada, da ya sa muka tada jijiyar wuya cewa bai yiwuwa in naɗi ne, in kundin tsari ya ba su daman su yi naɗi, a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna ya fito ya ce naɗi yake sai yi, ba wanda zai ja da shi. Duk wanda bai yi, ai sai dai mu haƙura, dama mu 'yan adawa ne, ba lalle ba ne sai mun samu yanda muke so ba. To shine aka yi wannan, aka yi ta wannan gwagwarmayan, suka zo suka yi ta harbe-harbe, dole suka yi ta fitar da kayan zaɓen nan ba tare da takardar sakamakon zaɓe ba.
Honorable Aisha Ibrahim kenan, former, wato ta da, chair lady ta Northwest PDP a jihar Kaduna, inda ta yi tsokaci akan zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Kaduna na kwanan nan, ta ce naɗi aka yi ba zaɓe ba. To jama'a, ku kasance tare da mu don za mu ci gaba da wannan hiran, wannan somin taɓi ne. Queen Amina TV, ko da yaushe ku danna mana subscribe a kafafenmu na yaɗa zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok.